Cikin shirin za mu ji cewa neman sauyin rayuwa da shugabanci na gari shine haifar da guguwar zanga-zangar matasa a wasu ƙasashen Afirka. Sai dai masana na ganin akwai buƙatar sake nazari. Haka kuma za ku ji cewa Allah ya wa tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka, wato Issa Hayatou, rasuwa. Daga nan za mu kawo muku shirin Tubalin Tsaro da ke bibiyar lamuran tsaro da Hassan Mai na Kai na zai gabatar mana. Amma fa duk wannan sai an fara da labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Sojojin gwamnatin Isra'ila sun kaddamar da wani sabon farmaki a yau Juma'a a birnin Khan Yunis da ke kudancin Gaza, inda suka auna mayaƙan Hamas da sojojin suka yi kirarin har yanzu mayaƙan na gudanar da ayyukansu a can duk da hare-haren da ake ci gaba da kai masu. A daidai lokacin da kuma masu shiga tsakani daga Amurka, Qatar da Masar suke ta ƙoƙarin ganin Isra'ila da Hamas sun cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Umarnin da Isra'ila ta ba da na sauyawa Falasɗinawa matsuguni ya sake janyo hijirar Falasɗinawan da yawa a gundumomin da ke gabashin Khan Yunis da aka yi raga-raga da su, inda ƙasa da makonni 2 wasu da yawa suka koma bayan kutse na baya-baya da sojojin Isra'ila suka yi a cikin birnin a watan Yuli. Dubban mutane ne suka tsere daga yankin a jiya Alhamis ɗauke da kayayyaki kamar katifa, tantuna, jakunkuna da kuma barguna. Jami'ai daga Isra'ila da Amurka sun ce sun yi imani Yahya Sinwar, sabon shugaban Hamas da aka naɗa kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka kitsa harin da aka kai Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban bara, ta yiwu sun ɓoye a hanyoyin ƙarƙashin ƙasa da ke Khan Yunis. Rundunar sojan ta faɗa a yau Juma'a cewa jiragen saman yaƙin ta sun kai hari akan wasu wuraren Hamas guda 30 a birnin, ciki har da akan mayaƙan da wuraren ajiyar makamai. Rundunar ta kuma ce sojoji suna neman hanyoyin ƙarƙashin ƙasa na Hamas da sauran wasu ababen more rayuwa na ƙungiyar yayin da suke fafatawa ta sama da ta ƙasa. Wasu hare-hare guda biyu a lokuta daban-daban da ake zaton 'yan tawayen Houthi na Yemen ne suka kai su sun auna wani jirgin ruwa a mashigin Bab el-Mandeb wanda ya haɗa da tekun Aden da Bahar Maliya, a cewar hukumomin ƙasar a yau Juma'a. Nan take dai 'yan Houthi ba su ɗauki alhakin kai harin ba, duk da cewa sun shafa watanni suna kai hare-hare akan jiragen ruwa a yankin tekun Bahar Maliya saboda yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas a zirin Gaza. Bayan tsagaita wuta da suka yi tsawon makonni 2 a baya-bayan nan, sun koma kai hare-haren biyu bayan kisan gillar da aka yi wa shugaban Hamas Ismail Haniya a Iran, babban mai taimakawa 'yan ƙungiyar ta Houthi, a daidai lokacin da ake sake bayyana damuwa kan yiwuwar yaƙin yayi muni a yankin. A hari na farko da aka kai, wani gurneti da aka harba da roka ya fashe a kusa da jirgin a jiya Alhamis, a cewar cibiyar kasuwancin jiragen ruwa ta sojojin Birtaniya da ake kira UKMTO a taƙaice. Wasu ƙananan jiragen ruwa guda biyu ɗauke da maza sanye da rigar kariyar ruwan sama mai launin fari da rawaya kuma suka kai harin na gurnetin roka, a cewar cibiyar ta UKMTO. Makaman atileri na Rasha sun kai hari akan wani babban kanti a garin Konstantinivka da ke yankin Donetsk a Ukraine, inda suka kashe akalla mutane biyu tare da jakata wasu su 17, a cewar gwamnan yankin. Hotunan wurin da aka wallafa tare da saƙon gwamna Vadim Filashkin a kafar Telegram sun nuna yadda baƙin hayaki daga gidan da aka lalata ya tarnaƙe wurin. Harin da aka kai kan babban kantin a Konstantinivka wani harin ta'addanci ne daga Rasha. Ba abin da dakaran ƙasar suka sani face yaƙi kan farar hula, a cewar shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasar Ukraine Andriy Yermak a shafin X. Gwamnan ya ƙara da cewa hukumomin ayyukan agajin gaggawa na ci gaba da aikin ceto. Sojojin Moscow na riƙe da yankuna da yawa a Donetsk, sauran yankunan da ke ƙarƙashin Ukraine su kuma suna shan fuskantar hare-hare ta sama da ta ƙasa daga Rasha. Yankin dai na ɗaya daga cikin yankunan da ake gwabza ƙazaman fada yayin da Rasha ke kai hari akan yankuna ta wuraren garin Pokrovsk mai mahimmanci a gabashin ƙasar. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madugun 'yan awaren yankin Catalonia Carles Puigdemont na kan hanyarsa ta komawa ƙasar Belgium a yau Juma'a bayan da ya bayyana a wani gangamin siyasa a tsakiyar birnin Barcelona, duk da cewa an ba da sammacin kama shi a Spain, a cewar babban sakataren jam'iyyarsa a yau Juma'a.
Jordi Turull ya shaidawa gidan rediyon RAC1 cewa bai san ko Puigdemont ya riga ya isa garinsa na Waterloo ba, inda ya kwashe shekaru 7 yana gudun hijira tun bayan da ya jagoranci yunkurin fidda yankin Catalonia daga Spain a shekarar 2017.
Maryam Dauda kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Madala. Matasan ƙasar Kenya sun sake yin zanga-zanga a birnin Nairobi a ranar Alhamis, suna masu kira da a samar da shugabanci nagari da samar da gyara. Irin wannan yunkuri a duk faɗin Afirka kamar Najeriya da Uganda da Zimbabwe sun samu ɗan nasara, amma galibi suna gaza cimma burinsu. Ƙwararru sun ce kamata ya matasan Afirka sake tunani kan hanyoyin da za su bi wajen haɗa kai na siyasa. Ga abokin aiki Muhammad Hafiz Baballe da fassarar rahoton Muhammad Yusuf.
Matasa a Kenya sun gudanar da tattaki a ranar Alhamis don neman shugaba William Ruto ya sauka daga mukaminsa saboda gazawar samar da gwamnati mai inganci, magance cin hanci da rashawa ko inganta rayuwar jama'a. Masu zanga-zanga sun samu gagarumin nasara watanni 2 da suka wuce a lokacin da suka tilasta Ruto ya janye ƙudurin ƙara haraji na shekarar 2024 wanda zai shafi farashin kayan abinci da sauran hada-hadar kuɗaɗe. Zanga-zangar ta kuma tilasta shugaban ya rusa majalisar ministocinsa tare da naɗa sabon shugaban 'yan sanda. Nasarar da masu zanga-zangar na Kenya suka samu ya janyo zanga-zanga kan cin hanci da rashawa a cikin makonni 2 da suka wuce a Uganda da kuma gangamin nuna adawa da tsadar rayuwa a Najeriya. McDonald Lewanika shine shugaban Accountability Hub da ke gabashi da kudancin Afirka, ƙungiyar da ke rajin tabbatar da ingancin shugabanci na gari a Afirka. Ya ce gaba ɗaya matasan Afirka ba sa jin daɗin gwamnatocinsu da sauran masu tafiyar da ƙasashensu.
One thing that is certain is that African young people are mad. They are angry. They are dissatisfied.
Wani abu da ke da tabbas shine cewa matasan Afirka sun fusata, sun yi fushi, ba su gamsu ba, kuma a cikin wannan rashin gamsuwa da fushi ba su yi kira da wani abu da bai dace da su ba.
And in that dissatisfaction and anger, they are not calling for anything that is not justly deserved by them. They are asking their leaders to do better. They are asking their leaders to change. They are asking their leaders to govern in their interests as the vast majority of the people of Africa.
Suna roƙon shugabanninsu da su yi abin da ya dace, suna neman shugabanninsu su canza, suna roƙon shugabanninsu da su yi mulki don biyan bukatunsu, kamar yadda mafi yawan mutanen Afirka.
So there's a significant amount of anger that is there in relation to the inability of our governments either to deliver
Don haka, akwai ƙarin fushi dangane da gazawar gwamnatocinmu na iya isar da abin da ya kamata su yi a matsayin gwamnatoci da kuma gudanar da mulki yadda ya kamata.
what they should be delivering as governments and also to govern properly.
Afrobarometer, cibiyar bincike ta ƙasashen Afirka, ta gudanar da bincike kan ƙasashe 39 na Afirka daga shekarar 2021 zuwa 2023, inda ta gano cewa mafi yawanci 'yan Afirka na ganin gwamnatocinsu na gazawa, kuma waɗanda ke jagoranta su na ƙara samun rashin yarda da su wajen tafiyar da harkokin ƙasa. Wasu masana sun ce tazarar shekaru da ke tsakanin matasa da tsofaffin shugabannin ƙasashen da dama na haifar da fusata a kan tituna, yayin da wasu lokuta shugabannin sukan aiwatar da manufofin tattalin arziki da siyasa waɗanda ba su da wani tasiri ga talakawan ƙasar, lamarin da ke sanya masu kada ƙuri'a cikin takaici da cire tsammani. Lewanika ya ce akwai buƙatar ƙungiyoyin matasan Afirka su matsa ƙaimi kan ajandar bai ɗaya da ba za ta haifar da rarrabuwar kawuna ba.
The moment we start talking about changing people, then that in itself is the terrain for division. That in itself is the terrain for hijacking of movement by people who are interested in capturing the power.
Daga lokacin da muka fara magana kan canza mutane, to shi kansa yanayin rarrabuwar kawuna ne, shi kansa shi wani abu ne da wasu mutane za su ƙwace tafiyar, waɗanda suke sha'awar ƙwace mulki.
I think that what the young people's movement need to do
Ina ganin abin da ya kamata ƙungiyoyin matasa su yi shine su kasance masu nagarta da jajircewa kan batutuwa, saboda batutuwan ba su da nasaba da siyasa.
is to remain pure and committed to the issues, because the issues see no political color.
Shugaba Ruto, wanda ke ci gaba da fuskantar zanga-zanga a lokacin da yake jagorantar rantsar da sabon majalisar ministocin ƙasar, ya amince a ranar Alhamis cewa an samu baraka tsakanin jama'a da gwamnati.
It is true, and I freely admit, that due to suboptimal communication of our development agenda and a feeling of insufficient public engagement, we have lost many opportunities to walk the journey of transforming Kenya with Everyone aboard, leaving some citizens unable to with the policies, programs, and projects that have been rolled out throughout our country.
Gaskiya ne kuma na yarda ba samu sadarwa mai kyau game da manufofin ci gabanmu da kuma rashin shigar da jama'a. Mun rasa damarmaki da yawa don tafiyar da hanyoyin kawo sauye-sauye a Kenya tare da kowa lokaci guda, wanda hakan ya kasa haɗa kan 'yan ƙasa da Da manufofi, shirye-shirye da ayyuka da aka kaddama a duk faɗin ƙasar. 'Yan Afirka na kallon zanga-zangar a matsayin hanya ta ƙarshe don janyo hankalin jami'ai da cibiyoyin gwamnati da suka raja'a wajen farantawa masu mulki. Masana sun yi gargaɗin cewa za a iya samun ƙarin zanga-zanga idan shugabannin Afirka ba su magance buƙatun matasan ƙasarsu ba.
To a gaida Hafiz Baballe. A jiya Alhamis ne Allah yawa tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka Issa Hayatou rasuwa. Ya rasu yana da shekaru 77 a duniya. Ya kuma rasu a babban birnin Faransa, wato Paris, sakamakon rashin lafiya. Ga wakilin Maimunatu Sadau da ƙarin bayani.
Ɗan asalin garin Garwa da ke arewacin ƙasar Kamaru, marigayi Issa Hayatou ya fito ne daga tsotson sarakuna da aka musuluntar a ƙarni na 16 a yayin shigowar Shehu Usman Dan Fodiyo Kamaru, kuma tsohon ɗan wasan tsere ne na mita 400 da mita 800, kuma ya kasance malamin horas da ilimin motsa jiki. Issa Hayatou ya fara jagorantar hukumar tarayyar ƙwallon ƙafar ƙasar Kamaru a shekara ta 1986, wanda ya ci gaba da samun nasara na kasancewa shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka daga shekara 1988 zuwa 2017, bayan shekaru 2 da tsohon shugaban hukumar ya yi murabus, dan asalin Habasha Yidnekachew Tessema. Ƙarin bayani daga ɗan kasuwa kuma manazarci kan lamuran yau da kullum na ƙasar Kamaru, Adamu Dalhatu.
Sha'ani maganin ƙwallon kafa dai, shi maganin Issa Hayatou kowa ya sani abunan da ya fara shi kamar daga wasa, wato 1986 zuwa 1988, a lokacin da yake jagorancin din wato kungiyan fikafin na Kamaru kenan. To daga nan ne ya samu shiga a wannan lokacin din daga 1988 zuwa har 2017 da ya jagoranci kungiyan ƙwallon kafa na Afirka gabaki ɗaya. A wannan lokacin ne gaskiya kam an samu ci gaba, kuma a batun aikin da ya rinka gaskiya ba za a ce wannan an kushe ba, domin daga cikin batun shi ne saka har kasan Afirka ta samu wato a ƙungiyar kofin duniya aka kara musu wayansu misalin kujeru kenan. Dama kun san duk Afirka yawanci dama ƙasashe uku ne suke tafiya, daga na aka tashi kuma aka koma har aka ba su kujera biyar. To daga misali kuma yanzu a lokacin da aka samu wata wato matsala aka samu da su tsohon shugaban din wato ƙungiyar ƙwallon kafa na duniya FIFA kenan, shi Isa ya tun aka ba shi rikon kwarya na tsawon shekara ɗaya, misali za mu ce daga 2015 zuwa 2016 ya jagoranci wannan ƙungiyar din haka da rikon kwarya.
To Allah ya ji kan marigayin. A gaida Maimunatu Sadau. Shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma lokacin da za mu koma gefe mu baiwa Hassan Mai na Kaina guri ya gabatar muku da shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a wannan mako za mu duba yadda manyan hafsoshin rundunonin tsaron ƙasashen ECOWAS suka gudanar da wani taro kan sha'anin tsaro na kwanaki 3 a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, don tunkarar kalubalen tsaro gadan-gadan a yankin na yammacin Afirka. Shirin da ni Hassan Maina Kaina zan jagoranta.
We, the military, must uphold democratic values in line with our various constitutions.
Akwai matsala, dole ne sai an samu haɗaka ta gaske ta yadda za a tabbatar cewa 'yan ta'adda ba su hito daga wata ƙasa daga cikin wannan ƙasashe suka farma wata ƙasa ba. A dai samu
Ƙasashe guda biyu na Afirka ta Yamma suka sami matsalar tsaro, misali ƙasar Saliyo da suka sami yaƙin basasa kusan shekara 10, haka ƙasar Liberia da koma su suka yi rawar gani, wadda Najeriya ita ce jagora har aka sami.
Taken ƙungiyar ECOWAS kenan yayin buɗe taron manyan hafsoshin rundunonin tsaro na ƙasashen na yammacin Afirka da aka buɗe a birnin Abuja, Najeriya.
The convening of this ordinary session has therefore become pivotal, as it will allow us to review the evolving security environment.
Kwamishinan harkokin tsaro na ECOWAS, Ambasada Dr. Abdul Fattah Musa, ke jawabin buɗe taron, inda ke bayyana cewar Kiran wannan taro zai ba da damar sake bitar yanayin tsaro da zumar ɗaukar wasu sabbin matakai na gaggawa don inganta tsaron wannan yanki, inda yake bayyana cewar za a ɗau matsaya akan yadda za a aiwatar da ƙudure-ƙuduren da aka cimmawa a irin wannan taro na 41 da aka yi akan tsaro da zaman lafiya. Dr. Abdel Fattah Musa ya kuma magantu akan sabbin matsalolin tsaro, ire-iren ta'addanci, tsatsauran ra'ayi, juye-juyen mulki da kuma gasar da manyan ƙasashen duniya ke yi na neman yin tasiri a wannan yanki na Afirka ta Yamma. Taron zai kuma ba da damar farfado da rundunar sojojin ECOWAS, wato ECOMOG, wacce za ta ke tunkarar kalubalen tsaro irin na ta'addanci da kuma juyin mulki.
In our region.
Tun da farko cikin jawabinsa, mai masaukin baki kuma shugaban kwamitin manyan hafsoshin rundunonin sojin Afirka ta Yamma, kana jagoran sojojin Najeriya, General Christopher Gwabin Musa, ya bayyana cewa
Demonstrates the collective drive to address the various security threats affecting the region through deliberate and concerted.
wannan taro na nuna irin zaƙuwar da ake da ita don shawo kan kalubalen tsaro da ke addabar ƙasashen na Afirka ta Yamma. A matsayinmu na manyan hafsoshin sojojin Afirka ta Yamma, muna sane da ɗimbin kalubalen tsaro iri-iri da kuma na juye-juyen mulki da ke faruwa a wannan yanki namu da ke da illa sosai, yake kuma mai da hannun agogo baya, da ke shafar tattalin arziki da zamantakewa. Juyin mulki na baya-bayanan da aka yi a wannan yanki namu ya durƙusar da tsarin demokradiyya, wacce kuma ya kamata mu sojoji mu kare ta. Wannan taro zai duba shin menene ke jawo mana kalubalen tsaro da kuma yadda za a tunkari hakan. Aman babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Najeriya, General Christopher Gwabin Musa. To ko menene muhimmancin wannan taro? Brigadier General Tukur Gusau shine kakakin hedikwatar rundunar tsaro ta Najeriya.
To, mahimmancin wannan taro shine domin a hito da dubaru da kuma hanyoyi na yadda za a inganta zaman lafiya a cikin wannan nafiya ta Afirka maso yamma. Kamar yadda muka sani, lokaci zuwa lokaci sukan zauna, sukan zaɓi ƙasa cikin ƙasashen da suke wannan nahiya ɗin, su je su zauna, su tattauna, su yi bahasi kan abubuwan da ke faruwa a wannan nahiya a wannan lokaci. Kamar yadda muka sani, akwai matsaloli na rashin tsaro da sauransu a wannan nahiya. Kuma shi shugabanmu na Najeriya, Janar Christopher Gwabin Musa, shine shugaba chairman na kwamitin su shugabannin hafsoshin tsaro na wannan nahiya ta ta Afirka. So shine aka ga ya kamata a zo Najeriya a zauna a tattauna waɗannan matsalolin da wannan nahiya ta mu take fuskanta, musamman sha'anin tsaro. A ga kuma waɗannan matakai za a fito da su, kuma wace irin haɗaka za a yi, tunda kusan ƙasashen nan duk ana da boda tsakanin su. To in kowa ya zauna ya ce wurin shi kawai zai kare, kaga akwai matsala. Dole ne sai an samu haɗaka ta gaske ta yadda za a tabbatar cewa 'yan ta'adda ba su hito daga wata ƙasa daga cikin wannan ƙasashe suka farma wata ƙasa ba. A dai samu synergy, haɗin kai tsakanin waɗannan ƙasashe, shine makasudin wannan taro da ake.
Da yake matsalar tsaron nan kusan duk iri guda ne a kusan dukkan yankunan Afirka ta Yamma. Don haka wannan taro na manyan hafsoshin rundunonin ƙasashen na ECOWAS ya zo daidai lokacin da ya dace, a cewar Brigadier General Sani Usman Kuka Sheka da ke zama tsohon kakakin sojojin Najeriya.
Ka san an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, ko ba haka ba? To saboda haka yana da kyau, kuma in ka lura gaba ɗaya duniyar kusan kowanne suna haɗa kai da juna ne saboda matsalar kusan iri ɗaya ce. To ya kamata ɗin su taro a kuma yanda za a ga yanda za a taimaka ma juna. To haka yana da kyau.
Manyan hafsoshin kazalika sun kuma lashe takobin sake farfado da rundunar ECOMOG. To ko kana da wani kyakkyawan fata akan haka?
Eh, abin da nake so ka gane shine ai lokacin da Ƙasashe guda biyu na Afirka ta Yamma suka sami matsalar tsaro, misali ƙasar Saliyo da suka sami yaƙin basasa kusan shekara 10, haka ƙasar Liberia. Wannan ƙungiyar sojojin ko na sojojin Afirka ta Yamma da ake ce ma ECOMOG su suka yi rawar gani, wadda Najeriya ita ce jagora har aka sami kwanciyar hankali ko zaman lafiya a wannan ƙasa. Kama yanzu ma ana jin daɗin mulkin demokradiyya. Kuma ba nan ba, in kai la'akari da wasu ƙasashe ma da suka samu matsaloli, misali Gambia da sauransu, sun taka rawar gani. So saboda haka wani abu ne muhimmi.
General SK Usman ya kuma ce akwai ƙarin matakai da ya kamata a ce shugabannin siyasa a wannan yanki sun ɗauka.
Amma bugu da ƙari, su waɗannan matakai dole ne ya kasance an bi su kuma da inganta mulki. Misali, ka gani, in aka kyautata ma 'yan ƙasa, za ka ga su kansu za su ba da gudunmawa. So wani lokaci ba wai wani abu ne na ƙarfin soja ba kawai, su waɗanda nauyi ya rataya wuyan su shugabanni kamata ya su mulki da adalci, sai ga waɗannan abubuwan masu kau. Saboda galibin matsalolin tsaron da